To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu har kullum. Wasu abubuwa da suka faru tsakanin Yakubu Muhammad da Adam A. Zango. Rigima ta ɓarke tsakanin jaruman guda biyu bisa yadda A. Zango yake zargin Yakubu Muhammad da kashe masa auren matarsa. Ko menene dalili? Ku biyo mu a cikin bidiyon nan ku ji zargin da Zango yake wa Yakubu Muhammad, kusan gaske ne kuma ko a ce kamar akwai ƙishi-ƙishin ɗan hakan. Tun a kwanakin da suka shuɗe suka gabata ya fuskanci matarsa da tana son sa sosai sosai, amma da ya ga lambar Yakubu Muhammad a wayarta sai ke cewa me halakata da Yakubu Muhammad. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin matar Adam A. Zango, wato ko Baba Haidar. Kana jin zancen nan ka san tun asali Zango ne bai ɗauki mataki ba, kuma duk abin da ya faru ba laifin kowa bane ba face laifin nasa. To mai saurari, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci nan ba ta wasu bacci. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin ta faɗawa tsohon mijin nata, wato ko Adam A. Zango, kuma take faɗa masa auren Yakubu Muhammad babu fashi. Ta ce in dai bata yi auren nan ba to fa sai dai mutuwa ta yi, amma ta ce in dai iya numfashi tana numfashi to har gayyata sama za ta yi ɗaurin auren, ko izo ko kar ya zo, ita dai ta fita a haƙƙinsa na ƴan uwantaka, ta ce za ta gayyace shi. Kun ji abubuwan da suka fito daga bakin matar Adam A. Zango, take faɗawa tsohon mijin nata, wato ko Adam A. Zango, take cewa ai abin da ya ga lambar Yakubu Muhammad a wayar ta ba komai bane ba, saboda tsohon saurayinta ne tun a kwanakin da suka gabata, tun kan ya fara ta fara haɗuwa da shi, ta ce da shi ta fara haɗuwa, kuma tana jin har abada har yanzu tana son sa a cikin zuciyarta tun kan auren nata ya mutu. Take faɗa tsohon mijin nata wannan kalmar, take cewa tabbas gaskiya tana son Yakubu Muhammad. Ta ce bai taɓa sauran da ta ji duk duniya ma ya burge ta ba kuma ya tashi kanta ba face shi. Hakan ne yasa ta ƙi goge lambar shi, kuma ta ce ko da goge lambar wayarsa a cikin waya ta ce ya goge banza, saboda tana da lambobinsa guda uku duk kuma suna kanta. Kaga abin da take faɗa, kaga gaske ne kenan, ta ce ko ya goge ya goge a banza. Hakan ne yasa Adam Zango ya ɗebo kuɗaɗe, ya ɗebo akwatuna, har yake nuna mata ta yadda Adam Zango, ta yadda Yakubu Muhammad ya mata tambayar wannan gashi nan ya bata su kyauta. Idan mai take so, ya ce duk abubuwan da take so shi ta faɗa masa, kawai auren ne baya so ta aure sa, saboda ya san ta aure sa akwai matsala, kuma akwai wani abin da Zango yake tsoro zai faru, kuma ya ga alamun iya shirin faruwa kuma zai fara in dai ya saki aka ɗaura auren Yakubu Muhammad da tsohuwar matar tasa. Ta fito ta faɗa masa, ta ce masa baka ji abin da na faɗa maka bane ba, na ce auren Yakubu Muhammad babu fashi, sai dai shi ne ya ce baya sona, ko kuma shi ne nan ya faɗi ya rasu. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Yakubu Muhammad, shi ma tofa albarkacin bakinsa akan amaryarsa Zankaɗiya Zillaziya, yake cewa ya take faɗa wannan kalmar mutuwar, kuma me isa take faɗin wayannan maganganun daga bakinta. Ya ce ba zai so ta ringa faɗin wannan kalmar daga bakinta ba, zai so a ce daga bakin wani ko kuma daga bakin wata ce, amma ba daga bakinta ba. Kuma ya ce saboda wannan auren ya ce ya sai mota sabuwa, ya sai gida sabo, ya canza unguwa sabuwa, ta saboda zai tare da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa, wato ko tsohuwar matar Adam A. Zango. Adam A. Zango ya kira Yakubu Muhammad a waya, ya masa tayi kuɗi masu nauyi kuma masu tarin yawa, har da gidan dala Amerika, yake cewa shi da abin da yake son sarki kuma yake roƙarsa da shi kai ya sake ya auri tsohuwar matarsa, shi dai kawai iya wannan abin da yake nema a duniya kuma abun sa kenan. Amma Yakubu ya ce masa a'a.